Soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Lafiya, malam?
Ya kenan, dama kawai na ganki ne kaman wata wanda na sani, wata kaman kawar kanwata, shi yasa na zo dama muke magana, kuma sai na ga ba ita bace. Sorry da Allah.
Are you sure?
I'm sure.
Okay. Zo mana, ka faɗa min gaskiya. Tun da na gan kana ta kallo. In zan kalle ka sai ka kau da kai.
Kusan haka ne gaskiya. Tun ɗazun da kika zo na zo na zauna na ga kina jira ka maki abu, gaskiya na ganki na ga kin min gaskiya. To na so maki magana amma ina jin tsoro dai da sauransu hakan nan.
Tsoro kuma?
To ina tsoro ga ki da uniform kuma, amma dai da ban san ma lokacin da na zo nan ba gaskiya. Ni dai kawai na ga kaina ina nan wasu.
Sunana Maryam, ni 'yar Taraba ce, aiki ne ya kawo ni nan garin. Kai kuma fa?
Sunana Abbas Galadima, ni dan garin nan ne kuma ni manajan kamfanin AYM ne a wannan garin.
Nice to meet you.
Ina fatan korafi na ya karɓu.
Na gode da ka gaya min gaskiya, amma bai kamata mu yi magana a nan ba, sai dai ka zo ka same ni a gida mu yi magana.
Haka ne, amma sai dai wallahi gaskiya ni ba zan iya shiga barak ba, don gaskiya in na ga bakin gate ɗin barikin sojoji ma wallahi rikicewa nake.
Tsoron bariki kake yi kuma? Kai da kake son soja ai bai kamata ka ji tsoro ba.
Me keke ɗan koma baya.
Ni dai gaskiya ki taimaka ki bani contact ɗinki kawai in zo in kira ki watakila nan gaba mu haɗu a wani wurin.
Kin ga fa wancan yayana ne, kuma na gashi tare da wata. Kuma na tabbatar da soyayya suke yi.
To me ne dan kin kai shi da soja? Wani abu ne ko haramun ne?
Kai? Gaskiya ni bana son macen soja.
Kawo wayanka baka namba ta. So ka kira ni ko a nan ma za mu iya haɗuwa. Ka kira ni.
Amma kuma kima kin san ki ga ai baki adalci ma kanki ba.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Ko kin san yarin auren yarinyar islamiyyar mu da za a yi kuwa?
Wata yarinya?
Aisha ta islamiyyar mu?
Eh, na gane ta, wannan ƙawan mu.
To satin da ne aurenta.
Dan Allah.
Kuma in Allah ya kai mu kisan wani DJ ya kamata mu ɗauko mata? Gaskiya za mu ɗauko mata DJ ba ka fushi dan duk garin Jos ana ji da shi.
Ina jin labarinsa.
To shi ya kamata mu ɗauko. Me keke ga kuɗinka. Mu je ƙawata.
Sannu, ya jikin naki?
Alhamdulillah.
Ya kike ji ƙarfin jikin naki?
Ito gaskiya alhamdulillah jikina da sauƙi, amma kuma dai har yanzu gaskiya ƙasan mara na ne ke nan damu.
Magungunan da na baki sun rage ne kuma kin gama shanye su duka?
Na shanye su.
Kin san dole tunda dai abu ne na operation, dole ne ba lokaci ɗaya za ki ji komai naki ya zama daidai ba, sai dai a hankali. Amma da fatan dai baki wasa da ruwan zafi dai kina sha sosai ko?
Sosai ina sha gaskiya.
Ina ƙara lafiya yanzu dai. Za ku ta miki wasu magunguna wanda za ki je. Hello, Salma. Lafiya ƙalau wallahi jama'a, alhamdulillah. A haba da ba da kin ƙara so ba. A masha Allah, masha Allah, to ba matsala. Ki dan samu waje dan Allah ki dan jira ni. Ina dan ganin patient ne a office ɗina. Ina so na taɓa kya shigo ko? To shikenan. Ni na gode. Yanzu da ki dan yi haƙuri. Samu ki shiga pharmacy da wannan. A baki su ga suna kala huɗu. Allah da in kika sha wannan, insha Allah za ki samu lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Sha magani, ka ai wasa ne da magani.
Insha Allah.
Kuma abu dokan magani. To na gode sosai. Hajiya Salma, ikon Allah. Dole kina kin kawo min ziyara har asibiti. Da fatan dai lafiya dai ko?
Zura kenan. Ina fa lafiya. Mijina ne fa zai ƙara aure.
What? Kishiya? Kishiya fa kika ce fa?
Wallahi ko Zura. Na haka na ce bari in zo in same ki, na san ke kaɗai ce za ki share min hawaye.
Taɓe jan. Ke ko Salma, ta yaya za ki ba mijinki fuska ya rena ki har ya samu daman kawo miki maganan wata kishiya? To wallahi ka ki yadda. Sam ka sake ki yadda da wannan magana.
To ƙawata, yanzu ya zan yi?
Ai bara in gaya miki, namiji zuma ne sai da wuta. Kina ganin Abbas ko giyan wake ya sha ya isa ya zo min da maganan wata kishiya? Ina bai isa ba wallahi. Saboda haka Salma, daga masa hankali zaki ki masa yaji. Idan ya ga babu sarki sai Allah, shi da kansa zai sako ya ce miki ya fasa.
Na gode ƙawata. Don haka na zo gurin ki. Don na san ba za ki bani gurguwar shawara ba.
Abbas, tsaya mana. Ina son magana da kai.
Ina jin ki.
Kuɗin abinci na ne suka ƙare. Don haka ina buƙatar wasu kuɗi daga gurinka.
Ba ga abinci a sto ba? Kina jin yunwa, ki shiga mana ki ɗebo ki dafa ko?
Kamar yaya kenan? Ai kai ma kanka ka san cewa tsarin gidan nan ne ba na dafa abinci a gidan nan. Kowa duk abin da yake so yake fita restaurant ya siya ya samu ya ci.
Saboda lalacewa ba? To bari in faɗa miki ci. Ba ni wani kuɗin da zan baki ki je restaurant ko ki je wani hotel ki siyo abinci ki ci. Idan kina jin yunwa ga sto, ki shiga ki ɗebo ki dafa.
Baka isa ba, baka isa ba Abbas, kai kaɗan. Tunda haƙƙin ciyowa ta yana kanka, dole ne ka bani kuɗi idan siyi abin da raina yake so na ci.
Bayi da wata magana da zan faɗa miki shiga inda na faɗa miki yanzu. Kin ga tafiya ta.
Abbas! Abbas! Kana jina ina maka magana kana tafiya ko? Ka ji ai zaka da ka same ni a cikin gidan, wallahi zaka da ka same ni. Ko ma me ma cikin ranka, ko ma me kake nufi ma zaka da ka same ni. Wallahi duk abin da kake ji da shi wallahi ni ma ina ji da shi. Kaɗi ja lallai ma. Ha?